Tafsiri ne mai girma, mujallad 28. Girgi ya ce an wani ɗaya daga cikin wani babban mutum ya karɓo wannan ruwa ne daga sahabi sai na Abu Darda radiyallahu anhu. Dan gari ya ce an ce gidanka a ƙone ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce da ka faɗa wata kalma ka taɓa biya ta a gidan, da gidan bai ƙone ba. Da a ce da ka shiga gidanka ka taɓa ɗi ko da sau ɗaya wannan kalmomin, Allah zai kiyaye gidan daga dukkan musifu, gidan ba zai ƙone ba, ba za a gobara ba. In ka biya ta da safe zuwa yamma ba za a yi gobara ba. In ka biya ta da yamma zuwa gari waye ba za a yi gobara ba. In ka biya ta sau ɗaya a wata ba za a yi gobara a gidan ba. In ka biya ta sau ɗaya a shekara ba a yi gobara a wannan gidan ba a shekara. Ko kuma gaba ɗaya ka yi laya ko ka binne a gidan, ka huta kenan, maganin gobara. In ji sai na Abu Darda'i radiyallahu anhu, sahabi ne shi. Mace wanda ya bashi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abin da kuma ya bashi ita ce gata nan: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, min sharri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Ko karanta ko kala ka binne a gidan, Allah ke gina daga dukkan sharrin gobara gaba ɗaya. Na 39, alhamisatu, ganin za ka sa daga na sa makin ko? Ko na farko an sa alhamisatu, qala ba'd al ulama al mutaqaddimina man qala awwal layli wan nahar, wani fara da safe ko da yamma, ya ce aqattu lisan al hayyat, na daure harshen macijiya, wa zaban a qarabi, da karin kunama, wai da sariki, da hannun barawo, bi qauli ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wani faɗa haka, amina min al hayyati wal aqrabi wa sariqi. Allah zai mutar da shi, zai kiyaye sharrin macijiya da kunamai, macijiya da kunamai da barayi. To qala al-Qushayri radiyallahu anhu, lallai an al-hayata wal aqraba qala ta li Nuhu alayhi salam. Annabi Nuhu alayhi salam lokacin da dufana an kwasha latu an zuba su, sai maciji idan zai shiga da kunamai za su shiga, sai ya ce a ina ya za ku masu cutar ku ce kuma za ku shiga cikin halittu ku cutar da su? Ka ce mun maka alkawari ba za mu cuci duk wanda ya faɗi sunanka ba. In ta ce ya Nuhu, ya Nuhu, ya Nuhu, suka ce Nuhu, Nuhu, Nuhu. A ranar Allah ke ka sharrin kunamai da macizai. Sai ne ce me ka ta sai ce to salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Nuhin fil alamina wa ala sayyidina Muhammadin fil mursalina. In ka bi wannan addu'an an Allah da Allah zai kiyaye ka sharrin kunamai da macizai tsawon awa 24. Salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Nuhin fil alamina wa ala sayyidina Muhammadin fil mursalina. Sai na 40 daidai. Kace wanda Allah kiyaye kunama ta ɗane shi, sai aka samu ganyen zaitun aka naɗe shi, aka sai a rataya mishi. A samu ganyen zaitun ko a huda a rataya mishi, ko a sa a cikin leda ko ƙyalle ko takarda a naɗe a a rataya mishi. Ana rataya mishi, Allah zai ba shi lafiya, zai warke daga wannan zafin ɗanin ko cizon kunama. Ganyen zaitun, ganyen zaitun ba gyaɗa ba fa. Sai na 41. Mai littafi ce kuma ji daga bakin mahaifina ne. Ce daga bakin mahaifina na ji, shafin 123 ko ya ce na 41 an gan shi. Fa'idatin samitu min walidi rahimahullah. Ya ce ɗaya daga cikin sashin sarakuna idan ya hushi da mutum, sai a gina ɗaki gaba ɗaya amma ba wando. Sai a gina ɗaki ba wando, a rufe saman ko ina da namun ba wando. Don in sarkin ya yi laifi da in wani ya laifi, sarki ya hushi da shi, sai sa a kama mutumin a tashi ɗaki ko sai a kulle ta waje, ba za a buɗe ba sai bayan shekara. Tun da ya riga ya mutu, ya rabe ya daddage, a kwashe a zuwa je a zubar. Waɗannan sai kama wani daga cikin bayan Allah, Aka sa shi ɗakin a kulle. Ana kulle shi sai ce bismillah Allahumma ya ladifu ladabta bi ahli samawati wal ardi aldubbina fi qada'ika wa qudratika addubbina fi qada'ika wa qadarika kama ladabta bina fi zulmatil ahsha'i innaka ala ma tasha'u qadir. Yana biya wannan shekara ta yi aka buɗe ɗaki sai gashi lafiya lau, abin da ya same shi Allah ɗauke shi yunwa da kishi da gajiya da wahala da kasala, bai komi kullum sai ibada ne dan ƙari. An barci wannan addu'a yana mutu Allah ke ya mutum faɗa wani damuwa na sallah ya yi mishi sai kan wannan addu'a. Na 42 ga ta nan ya ce a sada zata ko an Abi Hurairah radhiyallahu anhu cewa wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullah, na game da abu ne game da shi na ɗanin macijiya jiya, macijiya kunama jiya ko ce kunama ta ɗane shi ta hana shi bacci. Sai ce ai da ka faɗa ka ce a'uzu bi kalimatillahi tammat kullaha min sharri ma halaka lam tadarruka, rawahu Muslim. Ai da ka biya wannan kalman ajiya maci kunaman nan da macizai ba sam da mai ku akan ka ba balle su cutar da kai. A'udhu bi kalimatillahi tammat kullaha min sharri ma halaka, a'udhu bi kalimatillahi tammat kullaha min sharri ma halaka, a'udhu bi kalimatillahi tammat kullaha min sharri ma halaka. Balle ku hada da salamun ala nuhin fil alamina, salamun ala nuhin fil alamina, salamun ala nuhin fil alamina wa ala sayyidina Muhammadin fil mursalina. Na 43 don zo layin talakawa da wani gidan masu kuɗi sai kaɗan. Daga Abu Darda radiyallahu anhu ruwayan da kuma Abu Zarr Gifari radiyallahu anhu, su kuma anin Nabi sallama daga sallama. Eh, shi kuma wannan abin da ake nufi in ɗakin ka akwai kuɗin cizo sosai sosai suna hana ka bacci. Kuɗin cizo suna hana mutum bacci a ɗaki. Maganin kuɗin cizo kenan. Maganin kuɗin cizo, maganin kuɗin cizo. Kuɗin cizo suna damun ka, suna da yawa ɗakin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ɗauki kamar ko kwano ko ƙwarya, wanda sai ko kwano misali ko kofi, ka zuba ruwa a ciki. In ka zuba ruwa sai ka karanta wannan ayan kafa bakwai, sai ka tofa a ciki. In ka tofa sai ka bangon ɗakin inda duk kuɗin suke, suka yayyafa, ka yayyafa. Wannan ayan za ka karanta kafa bakwai, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim wa malana Allah na tawakkal ala Allah, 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 haka kafa bakwai. Sannan sai ka ce in kuntum mu'minin fakufu sharrukum wa azakum anna, sai ka tofa a ciki. Sun matarushu hawala farashika wata nam amina min sharriha. Sai ka yafa in kana gadon ne kai to ka yafa a can gefen gadon haka, can gefen in gadon ne, in ƙasa ne, in mami ne kake kai, to banda inda kake kwance suka gefa ka yayyafa ta can. In mata garu ne ya ta garin, in a ƙasa ne ka yayyafa ta gefen zai kuma a ƙasa kana da katifa a ƙasa, sai ka yayyafa ta can gefen katifan, gefen shi ɗin fo kwana ba kan katifan ba, ta ƙasa gefen katifan. In gado ne ma ka kai fa, in a garu ne suke ka kai fa a garin. Annabi sai to ba su zo balle su daga nan ba su ƙara zajen ka za su cije gaba ko su ba ɗakin ko su mutu. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah, ya kamata kafa bakwai. Da yin suka ce in kuntum mu'minina. Girgi an gan shi ko in kuntum mu'minina fakufu sharukum wa azakum anna, ya kan shi kenan. Sai 44. 44, shafi 124. As-saminatu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an sallama, shi ma aka wannan sirrin daga annabi sallama wanda rawaito sai Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, annabi ce wanda ya je gaida mara lafiya in dai ciwon nashi ba na mutuwa ba ne, wanda ya je gaida mara lafiya kan ta wannan addu'a, in dai ciwon ba na mutuwa ba ne Allah zai ba shi lafiya. Wanda ya je gaida mara lafiya ya kan ta wannan addu'a, in dai har ciwon ba na mutuwa ba ne lalle Allah zai ba shi lafiya.
Sai ya ce as'alullah al-azima rabbal arshi an yashfika, as'alullah al-azim rabbal arshi an yashfika, as'alullah al-azim rabbal arshi an yashfika. Kafa bakwai. As'alullah al-azim, ina roƙon Allah mai girma, rabbal arshi, ubangijin arshi, an yashfika, kan Allah ya baka lafiya. Ni kan biyon kafa bakwai ka tofa ma mara lafiyan, ko ka tofa a hannunka ka shafa mishi, ko ka ɗora hannunka kai akan jikin shi karanta kafa bakwai, Allah zai bashi lafiya. Annabi ce in dai ciwon ba na mutuwa ba ne, zai warke a wannan rana insha Allah. Ba wani hala. As'alullah al-azim rabbul arshi an ya kafika. Ya kashi kenan. Wani ruwa yana cewa as'alullah al-azim rabbul arshi karim an yashfika. Wata ruwayan as'alullah al-azim rabbul arshil karim an yashfika. Nan kuma ce as'alullah al-azim rabbul arshi an yashfika. Ya kashi kenan ko? Na 45 har yanzu yana ce na tara ko? An karɓo shi kuma daga sai na Hadiru alayhi salam. Ce lalle mara lafiya in dai ciwon nashi ba na mutuwa ba ne, ya karanta wannan kafa bakwai da safe, kafa bakwai da yamma, lalle Allah zai bashi lafiya, zai warke. Kana jin ka fara jin jikinka ya canza, to ka biyo wannan addu'an kafa bakwai da safe, bakwai da yamma, Allah zai baka lafiya. Wata addu'a kenan, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, Allahumma la tushmit a'da'i bida'i wa zal qur'an al-azim shifa'i wa dawa'i fa ana al-alilu wa anta al-mudawi. Shikenan. Allahumma, ya ubangiji, la tushmit a'da'i bida'i, Allah kada ka ba maƙiyana dama sai mun dariya ko da wannan ciwon da ya same ni. Wajen Qur'an azim shifa'i, Allah ka sa alqur'ani ya zama shine magani na, shifa'i waraka na, wa kuma shine magani na. Yace fa anal alilu, ni ne mari lafiya, ni ne mai jinya, wa antal mudawi, Allah kuma kai ne mai ba da magani, kai ne mai warkarwa. Faɗa haka bakwai da safe, bakwai da yamma, Allah zai baka lafiya game da wannan ciwon. Allah zai baka da wannan ciwon. Bakwai da safe, bakwai da yamma, ga su nan rigirigi shi ake kwararo su. Imam Ahmad bin Hanbali radiyallahu anhu da yawa fati, shine Allah ya tambaye shi, shine abin da ya faru bicin yawa fati din, sai wani a cikin almajiri sai gan shi a bacci, ya ce ya shehu, da kaje wajen da karo suka je wajen ubangiji, ya labari kasance? Sai ya ce ga nan ru'uyal Imam Ahmad bin Hanbali radiyallahu anhu bil manam. An ga Imam Ahmad bin Hanbali radiyallahu anhu a bacci, da aka gan shi sai aka ce mishi ma fa'ala Allahu bika? Qala, sai gafara li wa albasani na alaina min zahabin. Aka ce ya labarin ka tsakaninka da ubangiji ka je lahira? Allah mun gafara, Allah ya gafarta mu duk zunubaina, har ma ya ba ni su takalma guda biyu na dinare ce in sa, wasu dinare na alfarma tun a filin kiyama aka ba shi, ce ya sa da dinare. Allah ya ce mishi ya Ahmad, ce Ahmad bin Hanbali, ud'uni bid da'awati allati kunta tad'uni biha fid dunya. Ahmad bin Hanbali, addu'a nan da karanta ta a duniya, karanta min ita yanzu, ina so in ji ta, ga ni ga ka, ina so in ji ta. To da ita ne Allah ya mishi gafara. Imam Ahmad bin Hanbali radiyallahu mai mazhaban Hanbaliya, ga ta nan. Sai ya ce Allahumma ya rabbi kulli shay'in bi qudratika ala kulli shay'in ighfir li kulli shay'in wala tas'alni an shay'in. Aji Allahumma, ya ubangiji, ya rabbi kulli shay'in, ya ubangijin dukkan komai, bi qudratika ala kulli shay'in, na roƙe ka dan girman ikonka akan dukkan komai, dan ƙudurarka akan dukkan komai, ighfir li kulli shay'in, ka gafarta mun dukkan komai na laifuka na, wala tasalni an shay'in, kaka tambaye ni ko da kan abu kwara ɗaya akan laifuka na. Allah ce to je ka, da ita dama na gafarta maka. Imam Ahmad bin Hanbali na dalan kuma gajeruwa ce.
Misalin yi sallah ya biya a tasbihin da ake biyawa ya takusi tilkar ja'akum, sai ce Allahumma ya rabbi kulli shay'in bi qudratika ala kulli shay'in ighfir li kulli shay'in wala tas'alni an shay'in. Ya kanta kenan aba uku. Allahumma ya rabbi kulli shay'in bi qudratika ala kulli shay'in ighfir li kulli shay'in wala tas'alni an shay'in. Faɗa mu ji. Allahumma ya rabbi kulli shay'in bi qudratika ala kulli shay'in ighfir li kulli shay'in wala tas'alni an shay'in. Ya kanta kenan. Allah da kanshi ce mai Imam Ahmad bin Hanbali zalanu, addu'an nan da kake karanta kake biya a duniya, karanta min, ina son ji ta yanzu a bakin ka, gani ga ka. Yana karantawa kamar ji aljanna, Allah ba shi takalma na dinare na fadan Allah kafa biyu, aka ce ga yanan sa aljanna ma ba za ka je ba takalma ba, tun daga nan sa ka ji saboda wannan addu'a. A riƙe ko? Allahumma ya rabbi kulli shay'in bi qudratika ala kulli shay'in ighfir li kulli shay'in wa la tas'alni an shay'in. Allahumma ya rabbi kulli shay'in bi qudratika ala kulli shay'in ighfir li kulli shay'in wa la tas'alni an shay'in. Ashe a zaman mu ko da ban faɗi komai ba, kuma daga nan ko da ban ƙara faɗin komai ba, ka riƙe wannan ta ishe ka. An gane ko? Haka ne ko? Da sai na 47 ko? Eh, Abdullahi bin Abbas ya ce wani mutum ya ce ya Rasulallah, hal min addu'a shay'in la yuraddu? Qala na'am. Yace ya Rasulallah, shin a cikin addu'o'i kuwa akwai addu'an da ake karantawa in an karanta aka roki Allah wannan addu'an ba a juyar da ita? Annabi ce kware kuwa akwai ta, akwai wannan addu'a. Tun addu'a kenan sai ce asalika bimikal a'ala al'azzil ajallil akram. In ka ce Allahumma inni as'aluka bismikal a'lal a'azzil ajallil akram, in ka bi wannan addu'an kai addu'a, annabi ce to abin ka roƙa ba za a juda ta ce an fasa ko ba za a baka ba. Allahumma inni as'aluka bi ismikal a'lal a'azzil ajallil akram. Allahumma inni as'aluka bi ismikal a'lal a'azzil ajallil akram. Allahumma inni as'aluka bismikal a'lal a'azzil ajallil akram. Allahumma inni as'aluka bismikal a'lal a'azzil ajallil akram. Ka bi haka kafa bakwai ko fiye da haka. Inda kai addu'a ne ce Allah ba zai juyo da abin da ka roƙa ce ba a baka ba, za a baka abin da kake so. Ba na gajeruwa ne ko? Alam ina salaka bi ismikal a'ala al'azzi al'ajalli al'akarami. Ina alam ina salaka bi ismikal a'alal a'azzil ajallil akarami. Ina 47 sai kai makin an da lissafi dai 47 ko kai bakwai ko 41 ko 47 ko 100 ma, inda ba wani wahala. Ai ba wani wahala. In ma an ci kafa 1000 ne, a duk da ka ba wahala, saboda in ka je noma ka fara shukan farko kamun ka girbe wata nawa kake kwashewa? Eh, wata nawa za ka kwashe? A gari daga wata 1 zuwa wata 6 nan, ko mun saurin ka dai sai ka samu wata 4 ko 3 in ka sa irin masarar nan yar wuri ko to ashe wannan kwaɗa suka 1000 ne ba komai. Yawwa, a ita shi mutum ko ga gani kuma annabi, kuma kaga sahabin tambaya annabi, shin akwai wata addu'a ya Rasulullah a cikin addu'o'i wanda in dai ka karanta ta ka roƙi Allah ba za a juyo da abin da ka nema ce ba a baka ba? Yace akwai. Ce wanne ne? Suka ce Allahumma inni as'aluka bismikal alal a'azzil ajallil akram. Shikenan. Sai na 48 insha Allah. Shi ma dai addu'a ne dan ƙari, addu'a ce ita wannan, kariya ce. Hajjaj bin Yusuf basaraken nan wanda ya kashe sahabbai da tabi'ai da yawa, Daga da Allah ya mana gafara haƙi rigi-rigi. Kawai ha kawai fa, ha kawai fa sai ya dubi Anas bin Malik radiyallahu anhu. Ha kawai fa saboda dai neman magana. Sai wai da doki na da dokin annabi wannan ne fi daraja? Ka ji fa? Ko me kawai irin wannan magana? Oho, shi bai ma da doki annabi ya fi dokin shi ba? Mu shi tabi'i ne fa, bai ma ga annabin ba. Mu ki tambayan sahabi, ki tambayan sahabi sai na Anas bin Malik radiyallahu anhu. Wai da Allah, wai da doki na da doki na sallama wanne ne fi daraja? Eh, shin akwai wanda ya fi wani kuwa? Da dokin annabi da dokin shi Hajjaj, wai a dokin akwai wanda ya fi wani, akwai wani bambanci kuwa? Faƙala sai na ce shattana ma bai nahuma, ya ce bambancin ma mai nisa ma, ya ce bambancin mai nisa ma, inji sai na Anas. Kanat abwaliha wa aurasiha ajaran. Ya ce shi dokin annabi da zai kashi ka je ka share za ka samu lada. Dokin annabi da zai fitsari ka je wajen ka share za ka samu lada. Amma wahailuka ita hastaha riya'an wasu mata kai kuma ka dokin kuwa ka riƙe ta ne dan riya, dan jiyar da ake dan ashe ai duk ƙasar nan ko duk garin nan ba mai doki irin naka, kai shugaban ƙasa duk garin nan ba mai doki irin naka, dan riya ka riƙe shi. A shi da ce zama dokin hidima a cikin ba abin da samu sai zanubi. Sai Hajjaji ce laula kitab amirul mu'minina laqataltuka, in bai cin kai dan sako na amirul mu'minina da na kashe ka yanzu ɗin nan, da na kashe ka. In ana sai ce a ba ka samu, ba ka samu kashe ni ba, ma ta kadar Allah zalika, ba ka samu kashe ni ba. Ki da sallama ya sanar ne ta addu'a, ban tsoron wani sarki azzalimi inda na karanta ta, ko ban tsoron wani shaidani ko wani zaki ko wani dabba inda na karanta, Allah zai kiyaye sharrin duk wani sarki azzalimi da sharrin dabbobi da sharrin shaidanu ma gaba ɗaya da aljannu. Kala ce allimu liwaladi, ya ce to sanar da ni ce ban gaya maka ba, to zan turo ɗana, babban ɗana gaya mishi. Yace to ba zan shi ma ba zan gaya mishi ba. Zai bar duniya. Ji mai ruwa ya ce to sai tambaye sana ana tsirin sai ba shi wannan addu'a ga ayyar daga ta nan da makamanciyanta a cikin tambil gafilina. Nan kuma zai ce bismillahir rahmanir rahim. Shi can ina cewa ne bismillah ala nafsi wa dini, bismillah ala ahli wa mali waladi. Nan kuma zai ce za ka fara cewa kamar ga nan dai kawai ga tana rubuce sai a duba. Ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bismillah ala nafsi wa dini, bismillah ala ahli wa mali, bismillah. Sai akwai bismillah ala ahli wa mali wa waladi, akwai bismillah ala kulli shay'in adani rabbi, bismillah khairul asma'i, bismillah allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Haka can bashi bismillah abtatihu wa ala allahi tawakkaltu, Allahu rabbi, Allahu rabbi, rabbi la ushriku bihi shay'an, ala min asalaka min khayrika allazi la yu'ti ahadan ghayruka, azza jaruka wa azza sana'uka wa la ilaha ghayruka, ifizni min kulli sharrin halaqatahu wa atarizu bika minhu wa uqaddimu bayna yaday, wa uqaddimu bayna yadayya, ina gabatar a gabana da bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa min halfi misl zalika, wa min fawqi misl zalika. Kaji wa qaddim bayna yadayya gani bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko wa min halfi misl zalika, wa min fawqi misl zalika. Don da ka biya wannan, Allah zai ka dukkan shari tsawon awa 24. Inda ka biya wannan, in Allah da ba abin da ya same ka na dukkan shari ba da sai na Anas bin Malik ce annabi ya gaya mishi. In da ka biya wannan, to ko sarki ko shugaban kasa ne, ko sarki ne mai mulki azzalimi, ko shedani ne, ko dabbobi ne ƙananan su da manyan su, Allah zai kiyaye daga sharrin su gaba ɗaya. A ya kamata a riƙe ta a karantawa musamman wannan zamanin girgi, musamman wannan zamanin. An yi wancan bismillah ala nafsi wa dini, bismillah ala ahli wa mali waladi, ko ta ko Allahu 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 bishiyan Allahu.
To shikenan, kana don ka amfani da shi yayi, kana don kuma ka dama kada da wannan gaba ɗaya, shikenan. Duk dai ruwayan ne, amma wannan tafi wancan tsawo ne dan ƙari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nan gani ko? Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala ahli wa mali wa waladi, bismillahi ala kulli shay'in adanihi rabbi. Sai na cewa bismillahi ala ma adanihi rabbi, bismillahi khairul asma'i, bismillahi allazi la yadur ma shay'un fil ardi wala fis sama'i huwa samiul alim, bismillahi abtatuhu wa ala allahi tawakkaltu, Allahu rabbi la ushriku bi shay'an, Allahumma inni as'aluka min khairika allazi la yudi ahadun ghayruka, azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghayruka, hafizni min kulli dhi sharrin halaqatahu wa atar bika minhu uqaddimu bayna yadayya. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa min khalfi misl zalika wa min fawqi misl zalika. Ya ka abubuwan da niyan da irin saka ɗaya a gabana, ɗaya a bayana, ɗaya a samana, ɗaya a ƙasana. Irin wani abu da kanta ɗin gaba ɗayansu da niyan ɗaya ɗaya a gabana, ɗaya bayana, ɗaya samana, ɗaya ƙasana. Sai 49 shi fawaid ko fa'idodi al'ula. Wannan shine addan da karanta ɗin nan ran Arfat. Ali bin Abbas radiyallahu anhuma yajtami al-hadru wa Ilyas alayhi salatu wasalam fi kulli amin ala Arfat, fa ya kullu wahidin minhuma ra'su sahibihi wa yatafarraqan an hawla kalamat. Sai na Hadiru alayhi salam da sai na Ilyas alayhi salam na haɗuwa a filin Arfat duk shekara ran Arfat. Sai na Hadiru shine mai kula da ruwa na duniya gaba ɗaya, da tekuna da koguna da kududdufai da gulabe da ƙoramu. Sai na Iliyasu alayhi salam shi kula da dabbobin daji gaba ɗaya, suna da rai ba su mutu ba sai an hura ƙaho da su aka shedan, sai shedan ya mutu sannan su daga baya za su yi wafati. To duk shekara suna ɗuwa filin Arfat, in sun je sun jifa wannan, sun je sun jifa suka dawo Mina, wannan imon aski, wannan imon aski. A filin Arfat mun karantawa shine bismillahi ma sha Allahu la yasuqul khayr illa Allah, bismillahi ma sha Allahu la yasrifu su'a illa Allah, bismillahi ma sha Allahu ma kana min ni'matin fa min Allah, bismillahi ma sha Allahu la yati bil hasanati illa Allah, bismillahi ma sha Allahu la hawla wala quwwata illa billah. Kafa 100 karanta ta in ka je Maka a filin Arfat, kuma ka je ba a nan gida karanta kafa 100 ranar Arfat. Allah ya amsa addu'an duk wanda ya karanta. Kuma Arfat ta wuce, annabi ce fa man qala ha hufiza min kulli afatin wa ahatin wa aduwwin wa zalimin wa sultanin wa shaydanin wa hayyatin wa aqrabin. Annabi ce dole kanta wannan sirrin a kowace rana ne, Allah zai kiyaye dukan ciwuka da aibobi da sharrin makiya da sharrin azzalumai da sharrin masu mulki azzalumai da sharrin shaidanu da sharrin macizai da sharrin kunamai. Annabi ce ma min ahadin yaqulu ma arafata mi atmarata, ba wani mutum ɗaya da zai karanta wannan sirrin kafa 100 ran Arfat illa na dahu Allah ta'ala, fata Allah ya kira shi, ci abdi qad ardaitani wa raditu anka, ya kai bawa na hakika ka nemi in yadda da kai, to hakika na yadda da kai, fasalni ma shi ita, roƙe ni abin da kake so, wa izzati law naka, na rada da girma na zan baka. Ran Arfa ki karanta da shekara mun sha faɗi, idan ki biya ran Arfa kafa 100, Allah ya ce ka bawa na hakika ka nemi yarda na, to na yarda da kai, roƙe ni, ni na da girma na zan baka. In kuma Arfa ba ne, to ka kulla karanta kafa ɗaya ko uku, Allah zai kika duk wani shari gaba ɗaya. Haka annabi faɗa Allah sallama. Shi ma annabi shi kuma ka ji Allah faɗa shi kuma dan ƙari. Sai na 50 daidai. An gan shi ko nan ya ce asani to na 50 a rubutu na ga nan ko na gani ko da lokacin da aka jefa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam a cikin rijiyar nan, Jibril sai ya zo wajen shi alaihi salam ya ba shi wannan addu'a. Malaka Jibrilu aka ba shi addu'a, sai Allah ya kiyaye shi dukkan dabbobin dajin ma da na cikin rijiyar, Allah ya kiyaye su, kuma Allah ya sa aka fito da shi, kuma ya je ya girma a ƙasar Misra, a ya zama shugaban ƙasa gaba ɗaya kamar da aka sani. Da sirrin nashi da aka ba shi gaba ɗaya a wannan ranar da aka a cikin rijiyar nan, ga ta nan. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya kashifu kullu karbatin Wa ya mujibu kullu da'awatin, wa ya jabiru kullu kasirin, wa ya sami'u kullu najwa, wa ya hadiru kullu balwa, wa ya mu'nisu kullu wahidin, wa ya sahibu kullu garibin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. As'aluka an taqazafa fi qalbi hubbaka hatta la yakuna li shughulun wala hammin siwaka, wa anta taj'al li min amri farajan wa maharajan, wa anta rahimi ya arhamar rahimin. Ya kanta kenan da aka bashi, aka ce duka duka bai kwana 3 ba a cikin rijiya, rigi-rigi, har da abin da ya faru na girman nan nashi. To kaji da addan da ya samu, da wannan sirrin ya samu, darajar da ya samu Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, da mulkin da ya samu, da mukamin da ya samu, da dai kaji inda wacce na addu'an ne. Sai na 51, ita wannan addu'an dogon addu'a ce, ga ta nan muna ga mun same ta, na fara jita baki shirin Maulana Hassan, Sheikh Shirin Maulana Hassan Zalanu da take yau addu'a, in addu'a zaka ji ta. Al-Bazum, ɗaya daga cikin sashin malamai, ɗaya daga cikin sashin manyan waliyai kenan. Ina kasance an riba ce ni, wato an kama ni a matsayin bawa, an sayar da ni a ƙasashen garin Rome, a garin Diniya. Sai ne gurin Allah ya tsarkake, Allah ya ƙwace ni, ya sa in dawo ɗa'in tacce. Ma'ana sai ne guri ne alƙawari a zuciya na ne nuzuri, in har Allah ya ƙwato ni daga wannan bauta, na samu yanci na yanto, nace ne alƙawari zan je Maka a ƙasa. Shine fa nazartu in iza hallasani Allahu an ahujja mashiyan. Ne guri in Allah ya tsere da ni daga wannan bauta da kule na ɗaki, to zan je ƙasa, zan je hajji a ƙasa. Nan kuwa ce ko faja ani da'irin ila haidin sijini, a gidan yaron da yake zaune, ko ta wando sai ga wani tsuntsu ko ya zo, dabkeke tsuntsu kawai. Sai tsuntsun ya ce mishi, kul, ka ce, Allahumma inni as'aluka ya man la tarahul uyun wa la tuhaliduhu zunun wa la tasifuhu alwasifun wa la tughayyiruhu alhawadis wad-duhur, ya man ya'lamu masaqilal jibal wa makayilal bihar wa ma azlama alaihi al-lailu wa asraqa alaihi an-nahar, ya man ya'lamu adada qadar al-amdar wa warqil ashjar, wa la tawar anhu sama'un sama'an wala ardun ardan wala jibalun ma fi ariha wala biharun ma fi qariha. Anta allazi sajada laka sawadul layli wa daw'un nahar wa nurul qamari wa shu'a'ush shamsi wa dawil ma'i wa hafifush shajari, wa anta allazi najaita Nuhan min al-garaqi wa gafarta li Dawuda dhanbahu wa kashafta dhurra an Ayyuba wa radatta Musa ila ummihi wa sarafta an Yusufa su'i wal fahsha, wa anta allazi falaqata al-bahra li Musa hina darabahu li bani Isra'ila bi asahu fa kana kullu farqin kat-tawd al-azim hatta masha alayhi Musa wa shi'atihi, wa anta allazi ja'alta an-nar ala Ibrahima bardan wa salama, wa anta allazi sarafta quluba saharata Fir'auna ila al-iman bi nubuwwati Musa, ya shafiqun ya rafiqun ya malja'i diqi, ya rukuni ya rukuni alwasiqi, ya maulayal haqiqu, hallisni min kulli karbin wa dhiqin, wala tahmilni ma la adiqu, anta munqizul garqa wa munjil halaka wa jalisu kulli garibin wa anisu kulli wahidin wa mugisu kulli mustagisin, farij anni as-sa'ata fala sabara li ala hilmika, la ilaha illa anta, laysa kamislika shay'un wa anta ala kulli shay'in qadir. Shi da na biya a wannan daren da ya biya mun wannan addu'a, na biya a dare na biyun, sai Allah turo mala'ika kawai sai ɗauke ni kawai hai zuwa, yi ce a sallar ɗauke shi hai zuwa gidan shi. Da kuma gaji gida lafiya lau, ya jinna a ƙasa ya tafi. Da ya tafi sai ke ba wani bawan Allah cikin manyan mazaje labarin wannan addu'a, yana karanta ta. Fa qala lahu, sai wannan bawan Allah ce, ana ka san wannan addu'an? Ya ce na wani bawan, wani tsuntsu ne zo ya gaya mun lokacin na gidan yari a ƙasashen Rum, garin Isdandiniya. Sai ce to ani kuma baba, ya ce to ani kuma wannan addu'an babana ya min hadisi, shi kuma kakana shi ya gaya mishi, shi kuma daga Annabi sallama.
Annabi ya ce sunanta du'a'ul farji, du'a'ul farji, addu'an neman yayewan bakin ciki, neman addu'an da ake yaye damuwa da ita an karanta ta. Annabi ce sunanta kenan du'a'ul faraji. In ce wara'aytu bi shamsil ma'arif lil buni, na kuma wani sirri daga shamsul ma'arif kubra na 52 kenan. Yace anna man kataba, wanda ya samu tawada da takarda sai ya rubuta Muhammadu Rasulullah sallama, Ahmadu Rasulullah sallama kafa 35, in ya laya aka ce razaqahu Allahu quwwatan ala da'ati wa ma'arifatin ala barakati wa kafahum amzati shayadin. Allah zai ƙara ƙarfin gwiwa da ƙwarin da jin daɗi da ƙarfin ibadu da ma'arifa, za a ba shi albarka a rayuwar shi, kuma za a kiyaye shi dukkan wasu wasi na shaiɗan. Na 53 shi ma ya ce ga nan arabiya na huɗu, sai da Aisha ta ce radiyallahu anha, lokacin da ahlul ifki masu yanke da suka mata kagen wai ta yi zina, Allah kiyaye mu, ta ce duk wani makusanci na ya nisance ni, manisanci kuma ya ƙara nisanta na, ya ce hatta magiya ba ta zuwa tana zuwa kusa da ni. Na bar abinci, na bar abin sha saboda damuwa. Na zato ina cikin jin yunwa wata rana, sai na farki a cikin bacci, sai na ga wani mutum ya ce min, ya tambaya na, ke ku bar Allah me ya dame ki haka? Sai na ba shi labari. Ya ce to ki ce mana Allahumma ya sabiqun ni'ami, ya dafi'un niqami, ya farujal gumami, ya kashifu zulami, ya a'dalu man hakama, ya habibu man zulima, ya waliyu man zulima, again, ya awwalun bila bidayatin wa ahirun bila nihayatin, ya man laysa lahu ismun bila kunyatin, ijali min amri farjan. Da ta biyo wani adan ta ce ban gushe ba kawai kullum ina cikin ƙoshi, ina cikin ƙoshi na abinci da kishirwa ba tare da na ji komai ba. An Allah kuɓutar da ni. Allah sako ayoyi guda 13 akalla yana goyon bayana. Yau kaji wani suna ne ya mallahu ismun bila kunyatin, ya wanda ke da suna ba mishi alkunya, ya wanda ba a ci mishi baban wane. Na 54 ina ga cin abin da aka jaraba musamman na kariya daga sharrin makiya, in kana so Allah ya sa kada su ganka, da tunkuɗa sharrin shedanu da azzaluman sarakuna. Shi wannan addu'an ita amfani ta kurin Allah ma ba zai haɗa ka da azzaluman ba ko gaba ɗaya. Ko ana suke ko ba za ku haɗu ba, ba za su ganka ba. Ba a karanta sai da ta bullo sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, asharaka nurullahi wa zahara kalamullahi wa sabata amrullahi wa nafaza hukumullahi, ista'antu billahi, tawakkaltu ala allahi, masha Allahu la hawla wala quwwata illa billahi, tahassantu biha fi ludufillahi wa bi ladifi sun'illahi wa bi jamili suturillahi wa bi azimi rukunillahi wa bi quwwati sultanillahi, dahaltu fi kanafillahi, wastajartu bi rasulillahi, wa bari'tu min hawli quwwati, wasta'antu bi hawlillahi wa quwwatihi. Allahumma asturni fi nafsi wa dini wa ahli wa mali bisatika allazi satarta bihi zataka, fala aynun taraka wala yadun tasila ilaika, fahajibni min alqawmi zalimin biqudratika ya qawiyyu ya matinu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ne na 54, sai na 55. Na 55 ne daga cikin bayan Allah salihai ya kasance yana cewa Allahumma hafiz alaina ma law hafizahu ghayraka lada'a. A da nake barki ne ya kanta kenan, Allahumma hafiz alaina, ma'ana Allah ka kiyaye min kayana, ma law hafizahu ghayraka, wanda inda wani ka ne zai kiyaye shi zan ba shi gada shi lada'a, da kayan ya tozarta, da kayan ya bace. Allah ka kiyaye min kayana wanda da zan ce wani ne ya kiyaye min shi, to da kayan ya bace. Yake na da nake faɗi, Allah ka kiyaye min kayana wanda da wani ne zan ce ya kiyaye min shi, to da kayan ya bace. Ran nan sai hau jirgin ruwa, sai dan fashi ya sace kayan a jirgin ruwa jirgi. Shi kuma shehi ya fita ya koma gida. Shi kuma wancan barawan sai kuma je gidan shehi kuma sai ba da ijiyan kayan. Shi bai san shi ne mai kayan ba. Ya je zai ba matan shi ce da Allah ta ijiye mishi. Shi shehi da ya dawo tafiya Sai barawa shi kuma zo wajen matan shi ta bashi. Mata ta ɗauko za ta ba ɗan fashi. Sai shi ya girta, alhamdulillah, kayan ya dawo gida ne kuma, kayan ya dawo gida ne kuma. Eh, sai ɗan fashi a kai kuwa addu'a naka mun karanta ne haka, kai mu wannan sammatsi haka. Eh, ka ja wani ke cewa Allah ka kiyaye mun kayana, inda zan ba wani ka ne ijiya da kayan ya bace, kana ba Allah ijiya ne shi za ka kuma ka kama har gida abina. Eh, ai kenan shi ma dafa yi kenan, za ka iya kai laya ka sa a gida ko shago ko rumfa ko karantawa. Allahumma hafiz alaina ma law hafizahu gairuka alladda'a. Ya kashi kenan. Allahumma hafiz alaina ma law hafizahu gairuka alladda'a. Da ni da kayana Allah ka kiyaye mu, da za ci zan ba wannan ka ijiyan kaina da kayana da sun bace. Yana na 56 ko ya jami'un nasi limin la raiba fihi ijma alayya dalati. Yana ana karanta ne Allah ke mutum sata ba ga kayan ba, ana so Allah ya bayyana da shi. Ko wani ya zo maka bayani ya ce da Allah ya mishi addu'a a mishi sata, ko wani nashi ya bace, ko na dalili wani abu da ko an sace ko ya bace, ana so Allah ya bayyana, ya karantawa ya jami'un nasi limin la raiba fihi ijma alayya dalati. Da kuma yana kuma ganin aka samu da alahu shay'un, wanda wani abu nashi bace, bal sallu duha imul jum'ati, sai sallan wal haran juma'a. Sannan sai ya ce ya rada Yusufa ala Yaquba rud alayya dalati. Ya rada Yusufa ala Yaquba rud alayya dalati. Ya rada Yusufa ala Yaquba rud alayya dalati. Ya wanda kama yadda annabi Yusufa ga baban shi annabi Yaquba, ka dawo min da kayana, da ka dawo da bace na Ubangiji. Annabi ce to wannan kayan za a dawo da ita, na turaddu bi iznillahi ta'ala, za a dawo da ita. Yana 57 yana zaka na sa bare Yasin ko an gan shi ko min fadal surati Yasin, ana yana fadal surati Yasin, ana rubuta a takarda mai kusurwa huɗu, takarda shi ma rubuta a kusurwa huɗu, wannan kusurwa sama, wato sama, ƙasa, dama, hagu, ya sa a rubuta Yasin zuwa fahimu la yabsurun. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa qawlu ala aktharihim la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan ila fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan kaga shi na fahum la yubsirun da zuwa nan muqaddatul hurufi, amma harfa a yayyanke ba in ka ya ɗin nan ko ya din ko za sa ko za sa kaman ya ara, sai a sa sun ara ya sin sai wo sai alif, to lam din sai a sa lam ara, kamar sai sa shi ma kam sai sa ƙaho, sai a sa ra, sai a sa alhamza din sai alif sai nu ara, alhakim sai sa alif sai lam ara, sai ha ƙaramin kuma baya, sai kawlasa shi kadai, sai ya ara, sai mi ara, an za a yanka zuwa kuma lafisirun. In aka rubuta a tsakiyar takardan sai a samu allura ko kusa, sai a kafa allura, sai a kafa tsakiyar rubutun, sai a rubuta ta wajen da wanda ke tunanin ya fita ko ya gudu ne ko ya ɓace ko sace shi ne, ta inda ya fita ta kofan ta nan za a kafa kofan ɗaki shi ɗin ya fita ne ko ta fita ne, Allah ke an sace shi ne ko an sace ta ne, ko sai ta kofan ɗakin in ka rubuta su ɗin haka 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 ka rubuta haka fokona ɗin da wannan harfa ɗin a yayyanken ka zagayo da shi su haɗe kamun misali kusuran sama inda kai bismillah da salati ko sai kuma in ce nan ne gabas misali, to sai mu ce kudu, arewa, yamma. Takardar da kawai gashi dai kawai bango huɗu misali kawai ko kawai da nan haka da nan da nan da nan, kawai bango kusuran hudun da kawai wanda sun ɗin ta zama a yanke harfan in ka zagaye da ta mutum kamun ta can wajen sun ɗin an kai ƙarshen life through nan harfan a yanke to tsakiyar dama ba komai, sai a kafa samu kusa ko allura sai a saka tsakiyar takardan a sa ta saman ɗakin da ya fitan, kuma mace ta yaji za ta dawo insha Allah. To kaji. Sai na 58 katin qala Muhammad bin Wasu rahimahullah, kullum na kasance ina cewa safe da yamma, Allahumma innaka sallatta alaina aduwan Basiran bi uyubina mudalli'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum. Allahumma fa ayishu minna kama ayastahu min rahmatika wa qad nadahu minna kama qannatahu min afwika wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa bain jannatika. Wannan addu'a ne ake karanta saboda kariya daga sharrin shaitan. Ina ce Allah hakika ka dora ka sallada mana maƙiyin mu wanda shi yana ganin mu ba ma ganin shi. Yana ganin abin mu ba ma ganin shi, yana kallon al'auran mu ba ma ganin shi, shi da jama'a suna ganin mu ba ma ganin su. Allah ka sa shi da kanshi ɗebe tsammani akan cewa ba zai same mu ba, kamar yadda ka sa shi ya ɗebe tsammani shi bai samu afuwanka ba, bai samu rahamanka ba. Rigi-rigi dan ƙari sai na 59 ko hikayatin fi qurashi kushiri an bar sali anu kana yaqulu kasiran al'afiyatu al'afiyatu irin ba Allah ya al'afiyatu al'afiyatu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Ya ka tambaye shi, ya ce wata rana ne na kasance da ina siyo yini kuntu hammalan, na sai ina zuwa daji ina samu itace, sai ɗauko akai in je in sayar da shi in samu abinci. Kullum guri na ce Allah ka bani ko da waina kwara biyu, ya rabbi law da ni ragi fa ni bila tabin. Kullum sai ce Allah ka azurta mu da ko da waina kwara biyu ko gurasa kwara biyu ta da na wahala ba. Rigi-rigi. Sai na ga mutane biyu suna faɗa, sai ji da ni in raba su, da ji da ni in raba su, ɗaya su shi sai mare ni, ɗaya ya ji duka ɗayan ne shi sai mare ni a huska. To daidai kuma a lokacin sarki ya zo wajen, ni na je rabo ne, shi kuma sai ya zatan da ni ake damben kawai, sai zai ce a kama su gaba ɗaya kai su gidan yari. Aka zata shi ma daga cikin wanda ake damben da su ne a cikin gidan yarin. Ya ce kullum sai ga an kama shi waina guda biyu, kullum sai ga an kama shi waina guda biyu. Sai a bacci ya barki sai aka ce kai ne kullum kake so Allah baka waina guda biyu, ga na kawo gidan yarin da ake baka waina guda biyu ba tare da wahala ba. A ci ta bisko da ka roƙi Allah baka lafiya cikakke, da sai baka lafiya baka abincin. Daga nan yake ce al'afiya al'afiya ubangiji Allah, Allah ka ban lafiya, Allah ka ban lafiya. Ki sai wani mutum ya zo jana ko sai fitar da shi daga gidan yarin da da kenan, sai ce Allah ya bashi lafiya da zaman lafiya. Rigi-rigi wai wai na guda biyu. To wani ma ya ji aikin haji ya dafa Ka'aba. Wannan da ni, wannan da ni aka aikin hajjin, da ni aka hajjin ma, kuma na san shi ya san ni. Burin shi ko da ya dafa Ka'aba, Allah ka bani kuɗi in sai keke, Allah ka bani kuɗi in sai keke. Ƙwarai kuwa har ni ma sa mishi addu'a, keke kawai ke buƙata, keken ɗinki singa yake so ya sai ma ɗan shi da ke kujera an bashi ne ya ganta arha, kujera an bashi ne ya ganta arha. Aka bai dafa Ka'aba, Allah ka bashi, Allah ya bashi kuɗi sai keke singa. A lokacin ta naira 9,000 ne lokacin singa, keke na ɗinki, keke na ɗinkin ɗaiɗai. Wallahi bashi kuɗi sai keke. Ani ma sa mishi addu'a. Ga mu da muka ɗan yanzu har ɗaki sami, alhamdulillah na ji wallahi na gode maka Allah, na gode wallahi, na gode maka ya shehu. A dan da kai mu wallahi na samu kuɗin, na samu kuɗin, kuɗin keke biyu ma na samu, kuɗin keke biyu na samu, kuɗin kekuna guda biyu. Da shi ne ƙarƙi Allah sosai da babban masauki, kada ka ce wani waya na ƙwara biyu. Rigi-rigi. Na kuma ji labari, amma shi wannan ba a gaba na aka yi ba. Shi na ji labari aka ce iya namu na iyan Zazzau Bashar Amin da ya rasu, Allah mishi gafara. Sun je Maka, sun je daidai ɗaki Ka'aba wajen Mizabu Rahmatu wajen dararen nan, sai gun ya dafa Ka'aba, Allah ka ban naira 20,000, Allah ka ban naira 20,000, Allah ka ban naira 20,000. Iyan Zazzau ka sai kallon ɗaya sun yara shi wannan, ku ba shi 20,000, wannan ƙaramin buƙata ke da shi, ku ba shi 20,000 kawai ce ba mu waje, buƙata shi karama ne kawai ba mu waje. Shi ma na ba shi, shi ma ya ga ijaba kenan, shi kuma ya roƙa a nan waje aka ba shi naira 20,000 a Saudiya. Rigi-rigi. To sun daidai kenan ko ga nan. Wa salama la yaruddu du'a bain al-azan wal iqamati. Qalu fama naqul? Qala is'alullah al-afiyata fi dunya al-akhirati. Shine nasu din ai wannan su ɗayan na wancan maki ɗin gano. Qala nabi sallama nasu nan daidai, annabi ya ce ba a mai da addu'an da aka yi bayan kiran sallah da tada iqama.
Illa ya zo kira sallah ya kai ƙarshe, to kamun a tada iqama in kai addu'a Allah yana amsa. An kira sallah daga shi sai sallah, to kamun a tada iqama, kamun liman zuwa tada iqama, to da kai a lokacin nan, da kai Allah yana karɓa. Ba a juyar da wannan addu'a da aka yi tsakanin kiran sallah da tada iqama. Ko da ka misali ka istighfari ne, ka fata sata fatihi, sai kai addu'an kamar da tada sallah, kamar tada iqama, ka kammala ka shafa. Sai na 61, wa qala sallama ma su'ila Allah shay'an ahabbu ilayhi min al-afiyati. Annabi ce ba a taɓa tambayan Allah da wani abu fiye da lafiya, domin komai sai da lafiya sannan za ka yi komai, sai da lafiya cikakkiya sannan za ka yi. Wa qala sallama mana a sahibu bala'in fa qala alhamdulillahi allazi afani min mabtuliya bihi kasiran min halqihi wa badalani ala kasirin mimman halaka tabdilan lam tadurrul bala'u. Annabi ce wanda ya gwani mara lafiya an jarabe shi da ciwo, wani irin ciwo, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtuliya bihi kasiran min halqihi wa fadalani ala kasirin mimman halaka tafzilan. Da haka Allah zai kiyaye ka wannan ciwon, baka irin wannan ciwon ba. In ka gwani bai ko bai lafiya ko ciwon me yake yi, sai ka tauna addu'a, in ka biya ta Allah zai kiyaye ka baka wannan ciwon ba a rayuwanka. Allah zai kiyaye ka. Ko ka bi wannan addu'a, ko ka ce bisanahin rabbana atina fid dunya hasanatan bil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, kafa uku, ita ma haka take. Allah kiyaye. Ko hanya kuna tafiya a moto an yi hadari, wata motar sun yi hadari ko su motocin muka sai karanta bisanahin rabbana atina fid dunya hasanatan bil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah kiyaye ka ba ka hadari a motan ba. Ga kuturu ne ka karanta, ga gurgu ne karanta, ga makaho ne karanta, kama je wajen mara lafiya ne a gida ko asibiti sai karanta rabbana atina kafa ɗaya. Allah zai kiyaye ka wannan ciwon, Allah zai kiyaye baka irin shi ba insha Allah. Na dai kuwa don da gashi da wata na ƙasa, wata ciwo ko ta illa, ba ka san haɗin ta faru a gare ka, kana ganin shi kuma kana jin labarin ka za ya faru, sai ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan fala ta zata qina azaban nar, kafa ɗaya ko uku insha Allah. Haka ake yi. Sai da 62 ko wata ta annabi alaihi salam ya wuce ta alƙarya, ga alƙarya gaba ɗaya ta rushe gaba ɗaya, gaba ɗaya da gari ne mai ɗumbin mutane, amma yanzu ta ruguje ba kowa. Allah ba wannan garin dama. Sai ta magana da annabi Isa alaihi salam, sai ta ce annabi Isa, ya nabi Allah, ya ruhu Allah, kana so ka tambaya ne? Sai ce ƙwarai kuwa. Sai annabi Isa ya ce ma ƙasan da ƙasan fa, ya ce mata, na ga yanzu kuma kin ruguje ne, yanzu shekara kina da rugujewa? Da muna jin labarin wannan ƙasa dai, muna jin labarin ya cika duniya, kuma gashi na zo na ga kuma ta zama kufayi gaba ɗaya. Yau da zama aka shekara ta ce shekara ta 4000 haka, da zama ta aka shekara 4000. Ya ce to kamar mutane ke cikin ki? Sai ta ce wa a yawan mutanen ba san yawan mutanen ba, sai dai aka na san dai akwai dai mutane 40,000, ko mutum ɗaya yana da mutane masu irin sunan shi su 40,000. Misali in garin ka samu Yakubu, to a garin akwai Yakubu 40,000. In ka samu Musa, akwai Musa Musa 40,000. To kuma mutane 40,000, kowane mutum ɗaya yana da irin shi masu sunan shi 40,000. 40,000 kenan, sau 40,000. Ya ce to, ta ce ka kaje yawan jama'a na. Ya ce to ke to lafi to ya kai ne, me sanadiyan da Allah halaka ku, me sanadiyan halakan ku gaba ɗaya? Sai ta ce sun kasance suna bauta ma gunki ne na dinare. A kowane rana mutum 1000 ke kula da wannan hadim, ke ma wannan gunkin hidima. A kowane rana maza 1000 suke bautan gunkin, da daddare kuma mata 1000 suke bautan ma gunkin. Sarkinsu kuma yana zuwa wajen gunkin kullum da rana ya ma gunkin sujada sau bakwai, da dare kuma ya zo ya ma gunkin sujada shi ma sau bakwai. Ce mutan gaba ɗaya ba su san wani ubangiji ban ba wannan sarkin ba sai wannan gunkin. Idan suka kwana suna raye-rayen su, suna shan giyarsu gaba ɗaya, sai Allah ya shafe su a bayan ƙasa, aka sa ƙasa ta buɗe ko duk ta haɗe su kawai. Allah kiyaye mu.
Sai na ƙarshe shi na 63, ya ce wannan hikaya, ya ce wannan labarin na ji tun daga shehina Shehu Najmuddin Ibn Qazi Ajlun radiyallahu anhu. Yace wani mutum ya kasance yana yawan cewa ahatim Allahumma ahatim li minka bi khairin. Kadai ko abin da ke cewa kenan, Allahumma ahatim li minka bi khairin, Allah ka sa cika da alkhairi, Allah sa cika da alkhairi. Bai ce bai sa lafiya a ciki ba. Ranar ko fa nazara yawman fi madabahi sabun wa qa fihi fataraka wata zarga sulhu wa dufina. Kullum gurin shi zai ce Allah ka sa mu cika da alkhairi, Allah sa mu cika da alkhairi. Rannan ya je wajen da ake haɗa sabulu, an zuba komai da komai na sabulun, ya to sai ya zaɓar baka yana leƙa kawai duda mai irin duro ɗin ne kawai sai faɗa ciki. In ta ko sai ya mutu. Sai a gan shi a bacci, aka ce mishi to me Allah ya maka da kaje lahira? Ya ce lokacin Allah ya tsaye da ni gaban shi, ni kuma sai na ce mishi ya Ubangiji, ya kam irin wannan hukuncin haka, mutuwa a cikin tukunyar sabulu? Sai Allah ya ce to kai ne kake cewa alama timli minka bi khairin, Allah sa cika da alheri a gare ka, da Allah sa cika alheri a wajenka, Allah ka sa cika da alheri a wajenka. Walam taqul fi afiyatin, ba sai Allah sa cika da alheri cikin lafiya ba, ba sai cikin lafiya ba. Na ta ce alama atimli bi khairin fi afiyatin, da shikenan. Wata alama atimli fi afiyatin shikenan. Allah sa mu cika muna cikin lafiya mu lau. Idan kida shi da sa Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe ɗin nan. Inna Allah an yatim lana wa lil muslimina bi khairin wa afiyatin bila mihnatin. Da Allah samu dace. Da wannan goron sallah kenan na bana, goron sallah kenan na bana. Littafin da ka ɗiba ciki gaba ɗaya, gata, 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 sunanta Nasatul Majalis Mutabun Nafa'isi. Almajirinku Usman Idris Kufa Zaria. Assalamu alaikum. Insha Allah. To sai addu'a, sai addu'a. Fata da sata fatihi 10, fata da sata fatihi 10. والهاتم لما سبق ناصر الحق صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتعرفنا بها إياه عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومبلغ علمك أتك من رب العالمين. Fata ɗaya sata fati uku. Fata ɗaya sata fati uku. Fatiha da fatihi. Za ta fati ɗaya. To, shi kenan, Allah samu dace, Allah saka da alheri, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Inda kowa zo lafiya, Allah sa kowa koma lafiya. Allah maimaita mana na baɗin, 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 baɗaɗa. Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana albarka Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana albarka Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana haske Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana sirrin Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu dan alfarman shugabanmu Annabi Muhammadu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da gamawa lafiya. Allah ka ba mu alhairan duniya da lahira. Allah ka kiyaye mu sharrukan duniya da na lahira. Allah ka ba mu alhairan duniya da na lahira. Allah ka kiyaye mu sharrukan duniya da na lahira. Allah ka ba mu alhairan duniya da na lahira. Allah ka kiyaye mu sharrukan duniya da na lahira. Allah ka ba mu ilimi mai yawa, mai albarka, mai amfani. Allah ka ba mu dukiya mai yawa, mai albarka, mai amfani. Allah ka ba mu manyan kuɗaɗe. Allah ka ba mu manyan gidaje. Allah ka ba mu manyan motoci. Allah ka ba mu tsawon rai mai yawa, mai albarka, mai amfani. Allah ka kiyaye mu dukkan sharruka gaba ɗaya. Ƙasar mu Najeriya da Zaria da Najeriya da jihar Kaduna da duk Afirka da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Allah ba mu cikakken lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah ka ɗauka musulmai ko a ina suke. Allah ka karya kafirai da munafukai ko a ina suke. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Amin ya rabbal alamin. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi sallama.
Muka yi addu'a kuma za ku raka ni wajen iyayena musu ziyara, ko da na minti 3 ne, ko da za ta fati ɗaiɗaya ne mu yi mu tashi. Allah sa mu dace. Za mu je yanzu mu ziyara insha Allah, ko da minti 3 ne. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqana sir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim.